Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A rahotannin da muke samu kuma, a yau ne sojojin ƙasar Jamhuriyar ƙasar ta Nijar suka gabatar da babban taro a fadar shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani. Sun tattauna akan batutuwa kan yadda matsalar tsaro take neman taɓarɓarewa a ƙasar ta Nijar. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labarai cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A yau ne dai sojojin Jamhuriyar ƙasar ta Nijar suka tattauna a fadar shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tchiani. Sun tattauna don ganin yadda matsalar tsaro take neman ta taɓarɓare a ƙasar ta Nijar da yadda 'yan ta'adda suke ƙara yin yawa a Jamhuriyar ƙasar ta Nijar, suke kafa wasu sansuna a wasu ƙauyuka daga cikin ƙasar ta Nijar, wanda ta kai cewa ana rasa rayukan 'yan ƙasar ta Nijar da kuma aikata abubuwa marasa kyau a cikin ƙasar, da kuma tattaunawa kan yadda za a shawo kan matsalar taɓarɓarewar kasuwanci a ƙasar ta Nijar da matsanancin rashin wutar lantarkin da suke fama da shi, wanda ya jawo rugujewar tattalin arzikin ƙasar ta Nijar. A yanzu dai sojojin ƙasar ta Nijar sun yi muhimmin zama a fadar shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani kan yadda za su ɓullo wa wa'annan al'amura domin kawo ƙarshen matsalolin. Duk da dai wani babban ɗan bindiga a ƙasar ta Nijar ya bayyana cewa sojojin ƙasar Nijar babu abin da suka isa su iya mai a kan yadda yake ci gaba da ta'addancinsa, sai dai su kalle shi, wanda ta kai cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar suna nuna baƙin cikin su kan yadda ɗan bindiga yake fitowa yake ciwa ƙasar ta Nijar alwashi, kuma ɗan ƙasar ta Nijar ne yake ci gaba da harkokinsa na ta'addanci ɗin a ƙasar ta Nijar. To kada mai saurare, ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labarai cikin harshen Hausa zalla da kowane lokaci.